Na'am. Alai sanda zuwa. Kwana biyu. Ya himma. To alhamdulillah, an da lafiya. To sanda zuwa. Sanda zuwa. Sanda zuwa. Na'am, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau safiyar Litinin 20 da nawa ne yau? A'a, bai kai da bakwai ba, 21 ɗin dai ko da biyu ko? Eh, 20 da nawa ne mala? 21 ko? Yau bai fa haka ba ne, a karama kallahu ka zuƙa yi da yawa. Eh, a miladiya ma yau bai fi biyar ba ko shida. Kala jiki na. Eh, yau da ina jin Rabi'u Sani 21 ne ko, kamar yadda Malam Ishaqa ya faɗa, 21 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 5 ga wata ko 6 ga wata, bakwai ne, 7 ga watan Disamba shekara ta 2200 daidai. Allah madaukakin sarki ya datar da mu cikin littafi da muke gabatarwa na Sunan Tirmizi. To yau zan fara ne da wata ni'ima da Allah madaukakin sarki ya yi mana kafin mu fara karatun ko mu dan taba karatun. Yau zan fara ne da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wata ni'ima da ya yi mana, dan ba ni kaɗai ba, har ku gaba ɗaya. Tunda wannan littafi shi zan duba yanzu don kwakwakulo mana irin abubuwan da yake ciki na fiƙihun wannan littafi. Allah madaukakin sarki, jiya Allah ya min arziki da Itahafu Talib al-Ahwazi, kun gan shi, Sharhu Jami'ul Imam Tirmizi. Wato wannan sharhi na babban malami ne da yake ce malli jami'ihil faqiri ila maulahu al-gani al-qadiri, kaji fa, Muhammad ibn Shehi ala Allama Ali bin Adam bin Musa al-Ethiopi al-Wallawi, mutumin Ethiopia ne, ɗan garin kuma Walwa a cikin Ethiopia ɗin. Ya ce huwaidimul ilmi bi Makkatul Mukarrama, kaji inda ya ta sagiri ma yake cewa wato wai ɗan ƙaramin mai yi wa ilimi hidima, ilimin addini hidima a Makka al-Mukarrama, a nan ya rayu. Cikin ikon Allah, ranar da ya rasu, ranar Allah ya kaddara mun na san shi, na san littafinsa. Da ran da ya rasu akwai wani bawan Allah na ce Malam Kabiru, shine ya turo min da irin shirar da ake da shi haka, an gane, a irin ɗan bidiyonsa da kuma shi kansa wannan littafin, irin hotonsa sufuli 18 ne ya turo min da shi. Shi da man mai sayar da littafai ne, Malam Kabiru na ainihin wato ɗan Nijar, wanda duk ya san shi a kasuwar Kurmi. Sai ya turo min da su, sai sannan Allah ya kaddara min na san bawan Allah nan. Mutumin Ethiopia ne, ya rayu a Maka, an gane, a nan kuma ya yi ainihin littattafai da dama na ilimi. Kamar yadda na gaya muku, da Imamu Suyuti zai zo an ce sai ya rungume shi, saboda ya cika mu burinsa na burin duk wani ilimi yana son ya alfiya a kansa, shine ya yi baiti 1000 ya tattake mana matsalar ilimin a waƙe baiti 1000. To malamin ya yi daidai gwargwado. To ya ɗole littattafan nan kutubu sitti, ya yi musu sharhi gaba ɗaya, sharhin da ya tattare sharhohin magabata, ya tattare su waje guda ya yi musu sharhi, an gane, kamar Sahihul Buhari, Sahihu Muslim, an gane, Sunan Abi Dauda, Sunanin Nasa'i, Sunanin Tirmizi, sannan Sunanin Ibn Majah, duk ya yi musu sharhi, an gane da kyau kowanne. Sunanin Muslim sunansa Albaharul Muhidis Sajjaju, sufuli 57 ne. Zahiratul Uquba ita ce wacce yayi wa Sunanin Nasa'i sharhi, sufuli 18 ne shi ma. Mashariqul Anwari shine shi kuma yayi wa sharhin Ibn Majah, shi ma yayi sharhi, shine wanda har yanzu ban san adadinsa ba. Sai wannan wanda yake gabana ya samu Ittihafu Talib al-Ahwazi Sharhu Jami'ul Imam Tirmidhi, shi kuma sufuli 18 ne, ka gansu. Sai yasa na taho da su, ka gansu. Wannan abubuwa ina taho da su ne don bayyanar da ni'imar Ubangiji subhanahu wata'ala ta addahaddusu bi ni'matillahi. Da Allah ana ganewa, kuma dan abokan karatu na mu kanmu mu ƙara zabura Don wannan bawan Allah ga hide ba Balarabe ba ne, amma Larabawa ba su yi aikin da ya yi ba. Yanzu a makaɗin ma suna ganin girmansa na ƙarshe. An gane, kuma mun yi asara sosai kuwa. Sai dai alhamdulillah ya isar da ainihin wajibansa, ya isar da abubuwa da muke fatan Allah ya amfana da mu da irin ayyukan da yi. Domin kamar da na gaya muku, bai fi wata 2 ba da rasuwa, dan dab da za mu fara sanar da Turmuzi ɗin nan ya rasu. Ina fata an gane, haga bai fi wata 2 ba gaba ɗaya da rasuwa. To cikin ikon Allah, Allah madaukakin sarki, ganin wannan littafi da na yi a daidai wannan lokaci da Malam Kabiru ya turo min, to sai na tura wa ƙanina a lokacin ya je umara yana can. Sai na tura mar ainihin da kwafin littafin ta wasu abu ya gani, na ce da Allah inda hali ka tawo min da shi. Shikenan, cikin ikon Allah da ya je ta rashin lafiya ma, ya ce ya aika ya je inda ake samun littafin, sai ya ce an ce sai an kawo su daga Riyadh, don haka sai ya ƙara koma zai tawo min da su. Ikon Allah ya ƙara komawa sati guda ya je ya dawo, sai gashi jiya ya aiko min da su, wanda akalla za su yi wajen 180,000, kamar da yake gaya man ainihin riyalan da aka sa aka siya. An gane, littafi ne kun gan shi, takarda ita kanta mai santsi ce irin mai kyan nan. An gane, na Dari Ibn Jauzi ne. Suna da maktaba guda biyu, akwai ɗaya a Maka, ɗaya a Misra. To ta Makan ta fi alkinta littattafai da kimanta su, ita ma ta Misran haka, da littattafansu na Misran ma suna da tsada, amma ba kamar irin bugun da suka yi na Saudiya. Su duk bugunsu ba sa jin takarda, takarda ce mai kyau za a yi, don haka dole daman ya tsada ya yi daraja. Sannan kuna ganin hadda alama, haka da taban suke, wacce duk inda ka tsaya sai ka sa alama sai ka yi. An gane da kyau ko? Wato duk littattafan da aka samu aka yi sharhin Turmuzi, to mawan Allah nan, Allah madaukakin sarki, Allah ya ma arzikin ya haɗu da su ya gansu, to kaga dole a samu karatu da yawa. An gane, su Tuhfatul Ahwazi ita ce ta ƙarshe ƙarshe, dan da mutumin Indiya ne ya yi ta, duk sai da ya tattare jawabai a ciki. Don haka wannan malam za a samu karatun da duk babu a can, saboda ya tattare da wancan da wancan da wancan, sai ya tattare su waje guda. Malam ya fi wanda shi wannan ya iya gurgudun saninsa, wani ya zo ya dora, wani ya zo ya dora. Yanzu haka idan da wani zai yi ma, ba mamaki ya fushi kuma na wannan din. Inda za mu samu wani bawan Allah, Allah kuma ɗaukin sarki baya takaitawa, ba mamaki Allah ya ƙara kawo wani, shi kuma ya ɗau wannan din, shi ma ba mamaki akwai abin da ya gaza, akwai abin da bai karasa ba, haka al'ada Allah take. To shi ma ba mamaki idan muka samu shi kuma sai ya ɗori sama da wannan. Amma yanzu dai babu kamar wannan a gaskiyar magana inda muka samu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Dan haka yanzu wannan zan koma shi ma dubawa, kamar yadda da ina duba Tuhfatul Ahwazi, to yanzu wannan tunda ta tattare duk abin da Tuhfatul Ahwazi take, sannan da ƙari za mu gani, kamar yadda yau za mu karanta babi ɗaya wanda zan nuna muku irin salon da yake yi, ko da idan mun zo karatun ba salon za mu ringa ɗauka ba, wanda in muka ɗau salon malam sai mai shekara 50 mu ma ba mu sauke ba. A gaskiya sai mu ɗauka, saboda malamin ya faɗaɗa ya tattaro mana jawabai kala-kala. Za mu ɗauko da babi ɗaya yanzu da za mu yi, sai mu nuna muku irin salon da ya ɗauka yake yi, wanda malam daidai gwargwado malam za a fahimci littafin. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Godiyar da nake yi wannan bawan Allah, wannan kane nawa, sunansa Jamilu Salisu, mahaifiyar mu ɗaya da shi, uban mu ɗaya da shi, ya kyautata mun ƙwarai da gaske a rayuwa. Domin me? Shine wanda ya kai ni ainihin wato haramin Allah, haramin Annabi so biyar yana kai ni, wanda na ƙaru sosai ko a rayuwata ta addini na da rayuwata ta ilimin addini. Domin ka je ka ga inda aka yi maganganun Allah, aka saukar da Alƙur'ani, aka saukar da hadisan Annabi, malam za a ƙara samun nutsuwa addininka, za a ƙara samun nutsuwa. Za ku ga wani sa'in duk inda na karanta, wani sa'in na je na taka wajen, na je ne ƙoƙarin ganin wajen, wani wajen kuma Allah bai kaddara mun ba. To kaga wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce babba. Wannan yaro shine sababi, shine dalili. Yayin da duk zai kai ni, zai kawo guzuri mai kyau ya bani, idan na je gaba ɗaya guzurin na littafai nake towa da su. To kaga ya taimaka mana addini, ya taimaka mana gaba ɗaya addini. Mafi yawan littattafan da za ku ji na ce na siyo su a Saudiya, wallahi shi ya ban kuɗin. An gane, shi yake taimaka min ya ban guzurin. Ni kuma na je guzuri na bana siyo komai, banda in siyo dabino kawai da zan zo ɗan rarraba iyali na, sai dai in kwanzage su gaba ɗaya in siyo littattafai. To kawo kuwa ya taimaka min ƙwarai da gaske. Kuma har yanzu ko da da ya je hatta Irwa'ul Galili 09 ne, shi ya fara kawo min shi. Da na fara gaya mar haka ya dunkulo su ya to da su a leda, su ma ya kawo min. Kamar yanzu ma da na ce taimaka ka tawo min da littafin nan, cikin ikon Allah gashi malam je ya nan nago su a hannu, Na ce kar ka so su a cikin kwantena, a hannun riko su ya zo da su kuwa. To kaga wannan gaskiya labudda in gode masa a rayuwata, kuma ina mai sa ran za ku taimaka da yi ma addu'a Allah ya sa burinsa ya cika, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa albarka, Allah madaukakin sarki ya tsare shi sharrin magauta da mahasada. Abin da yake buri a rayuwa Allah ya sa ya samu, abin da muke buri gaba ɗayan mu a rayuwa Allah ya daftar da mu, Allah ya taimake mu daidai gwargwado. Yayi abin da ya kamata, kamar yadda wani bawan Allah ya taɓa haɗuwa da ni ya ce kai ƙaninka yayi abu, yayi min abin da ya kamata. Haka ya ce mu godiya, yayi abin da ya kamata. To ni ma zan ce gaskiya daidai gwargwado yana yin abin da ya kamata a tattare da mu dangane da zumuncin Allah, daidai gwargwado da yake sadar da shi gare mu. Gaskiya yaron yana yi daidai gwargwado. Zuwan littafin nan ya faranta mu, domin kuwa malam na ɗan gan shi a waya da aka turo min da sifili bai fi ainihin 2 zuwa 3 ba, da wani yaro ya kwakulo min shi a kwamfuta sai ya turo min. Tun daga na ga littafin na san malamin nan ya yi aiki ƙwarai da gaske. An gane da kyau ko? Amma na sa burin ina son Allah ya mallaka min littafin nan, gashi ko Ubangiji ya kaddara. To gaskiya ba burina ba ne har da ku, domin idan ainihin ana ƙoƙarin taimakawa addinin Allah, Allah ya kuma taimaka ma ya dafa ma biyayya gare shi, shi kansa sai ya dafa ma. An gane ku? Kwakulo irin abubuwan da za mu fahimta a wannan littafi, malam da ni da ku duk gaba ɗaya ni'ima ce da Allah ya mana, ba wani kaɗai yawa ba. Cewa Allah ya karkato ku ku nan, nema ya karkato ni, mu zo mu karanta littafin nan, mu samu littafin da za mu ƙara ƙaruwa. An gane, mu ƙara fayyace abin da yake cikin littafin nan. Malam ba ƙaramin ni'ima ba ce. Da haka yasa na ce ni'ima ce da ni da ku Allah madaukakin sarki ya mana. Ya Allah muna ma godiya, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Bari mu gani wani babi za mu tashi. Eh, ma jaa fil wudu'i min an-nawm ko? Ba mun yi wannan hadisin ba ko? Min luhumi ko? Eh, to fi tarkil wudu'i mimma gayyaratin naru ko? Ni ma a nan na ga alamar. Bayan Imamu wato malam yake cewa ashara al-musannafu, malam muwallaf Abu Isa ya ce yayi mana nuni ne bi zikrihi albabi sabiqi, da ambatan babin da yayi cewa babul wudu'i mimma gayyaratin naru ko mimma masatin naru, babin yin alwala sababin abin da kaci na wanda wuta ta jirkita shi. Ba shine fara gabatarwa ba, sai kuma ya kawo summa itiba'uhu bi hadhal babi, sannan sai ya ƙara binsa da wannan babi, ai annahu yara al ahadith al amra bil ma'ruf mimma massatin naru mansukhatun. Malam yana nuna mana ne waɗannan hadisai yanzu da zai kawo mana a wannan babi, da wanda yake cewa an yi umarni, hadisan da aka yi umarni da ainihin sake alwala sababin cin abin da wuta ta taba, to yana sai nuna ma an share su ne, mansuhatun, an share su ne bi ahadisa hazal babi, da hadisan wannan babi. Malam ya ce wa hadha huwa alqawl as-sahih, wannan ita ce magana sahihiya, magana gangariya. An gane, kamar yadda ya gabata. Wallahu ta'ala a'lamu. Nace zan dan karanto mana abin da yake dan fade ne dan muga irin tsarin da yake yi. Sai ya ce haddathana Ibnu Abi Umara qala haddathana Sufyan bin Uyaynata qala haddathana Abdullah bin Muhammad bin Aqil sami'a Jabiran. Muhammadu Abdullah bin Muhammad bin Aqil sami'a Jabiran, ya ji Jabiru. Qala Sufyanu, Sufyan ya ce wa haddathana Muhammad bin al-Munkadiri an Jabirin. Malam yake cewa a nan babban malamin mu Abu Isa ya kawo mana mutane guda biyu da suka rawaito hadisin nan daga Jabiru. Na farko dai gashi nan ya ce mana haddasana Abdullahi bin Muhammad bin Aqil sami'a Jabiran ko, sai ya ce qala Sufyanu wa haddasana Muhammad bin al-Munkadir an Jabir. Sai ya ce to Abdullahi bin Muhammad bin Aqil mutakallamun fihi, shi layyinul hadisi ne, hadisin sa yana da rauni. In ya kawo hadisi, shi Abdullahi bin Muhammad bin Aqilin hadisin sa yana da rauni. Sai isa Imamu Tirmidhi sai ya ƙyale shi, sai ya ƙara kawo wanda bai da raunin, shine Muhammad ibn al-Munkadiri. Dan Allah ana ganewa? Sai isa fa atba'ahu bi Muhammad bin al-Munkadiri, wai dan ya nuna ma in ya dogara da wancan shi kadai hadisin ya tashi daga aiki.
Ana ganewa? Shine wa? Shine Abdullahi bin Muhammad bin Aqil. Ya ce sami'a Jabira, to da'ifi ne. An gane, tabi'i ne amma yana da rauni. An kiyaye da kyau ko? Sai ya ƙara kawo maka ɗayar wayar, ita ce wa haddasana Muhammad bin al-Munkadiri an Jabiri, shi kuma siqatun ne fadilun, shi kuma tabi'i ne malam siqa, an gane, malami gangariya. To kaga shikenan da ya hada ma ruwayar, kaga ruwayar ta inganta kenan, ta daga kenan. Qala Jabir ya ce kharaja Rasulullah, annabi ya fito daga gidansa, wa ana ma'ahu, alhali lokacin da annabi ya fito ina tare da annabi. Fa dakhala ala imra'atin, sai ya shiga wajen wata mace. Malam ya ce ba an ɓaci sunanta ba, sai dai min al-ansari, mutuniyar Madina ce, amma har yau ba mu san sunanta ba. In ji malam ya ce har yanzu ba mu san sunanta ba, sai dai me ya gaya mana min al-ansari, mutuniyar Madina ce. Fa zabahat lahu shatan, sai ta yanka wa annabi me? Sai ta yanka wa annabi rago ko tinkiya. Kalmar shatu yana ɗaukar ma'anar rago ko ma'anar tinkiya. Fa akala, sai annabi ya ci. Wa atatuhu bi qina'in min rudabin, bayan ta gama soyawa kawo annabi naman can na ragon can ko tinkiya ya ci, sai kuma ta kawo ma fefai. Ƙina'u fefai, fefe kenan, ko ka ce wato faranti, sai dai su a wani lokacin fefai ne, ina fata wanda ake ainihin saƙa shi da kaba, amma yana ɗaukar ma'anar yanzu ka ce ƙina'u shine me? Shine ainihin faranti da abin da za a zuba abinci a kai, ko a zuba kankana, ko a zuba wani kayan marmari. Sai ta kawo annabi faifai na me? Na roɗabin dabino, ɗanyen dabino, su ake ce musu roɗabu. Malam ya ce dabino kala biyu ne in an ce man roɗabu. Akwai roɗabun da ɗanyen dabino ne, amma yakan ya bushewa ya tattammaru ya zama dabino bushashe. Akwai allazi la ya tattammaru, wanda ba zai iya ainihin zama dabino bushashe ba, sai dai idan kuka ce za ku ajiye shi lalacewa zai yi. Idan mun je Madina suna ba mu irin wannan dabinan mala, an gane, irin wannan dabinan baya ajiwa, za a gan shi ko da yaushe shi a ɗanye yake, baya bushewa, an gane, kuma duk sanda ka je maka akwai shi, an gane, kowane lokaci. Kaga mu yanzu muna da yanayin da ake samun irin wannan gaudan dabinan, irin wannan ɗanyen dabinan, ko muna da yanayi, akwai kuma yanayin da babu. An kiyaye da kyau, za ga wani ƙarshe ƙarshen damuna ko farko farkon damuna ana samun sa, ko ka je bakin masallacin Juma'a, ko akwai yanayin da yanzu ka je zaka samar ba za ka samar ba, amma Maka da Madina duk sanda ka je ka samu wannan dabinan. Akwai wanda in ya ɗanye ya fara ainihin bara ya nuna, sai kuma ya zo ya bushe, shine yake zama dabino, ya zama ajawa, ya zama irin bakin nan, an gane, bushashe. A ci gaba da auno mana, ana kawo mana manasi. Akwai wanda in sun shanya shi lalacewa zai, ina fata an gane. Yasa idan sun kawo shi aka ci aka ci, a nan wajen ba sa iya ajiye shi, ɗauka suke duk sai ta rarrabarwa, ba a iya tafiya da shi a ce bari a je a ajiye shi a busar da shi, ba zai bushe ba, an gane, dole sai an ƙoƙarin raba shi an cinye. Kala biyu ne kenan. Sai ta kawo annabi fefe cike da wannan ɗanyen dabinan. Fa akala minu, annabi ya ci. Summa tawadda lidh-dhuhri, sannan annabi ya yi alwala dan yin sallah az-zuhr. Summa sarafa, sannan annabi ya gama sallar. Bayan ya gama sallar, fa atatuhu bi ulalatin, sai ta zo masa da shaura. Ulalatin shaura kenan. Bi baqiyatin, sai ta zo masa da shaura min ulalati shati, daga shauran naman can na tinkiyar can da ta yanka masa. Allah kuna gane karatun da kyau ko? Bi ulalatin, sai ta zo mata da shaura min ulalati shati, daga shauran wancan ainihin tinkiyar. Fa akala, sai annabi ya ƙara ci. Summa sallala asara, sannan ya sallar la'asar, walam yatawadda, bi alwala ba. Shine mahallin karatun. Yanzu ya fito karatun ko? An gane, ya ci, ya sallar azhar, ya alwala, ya sallar azhar. Kaga da sallar azhar sa da alwalarsa ta sallar azhar, sannan a ƙara kawo mashauran naman can, a gare da fafe ne ko soyayye ne ko soyayye ko da fafe, ya ƙara ci, kawai sai kurkure bakinsa yayi, haka sunna ce, kawai ya tashi ya alwala, bai sake alwala ba. Waɗancan hadisai sun tashi daga aiki kenan. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Da aka ce lalle idan ka ci abin da yake dafaffe sai ka sake alwala, to ga annabi ya ci abin da yake dafaffe bai sake alwala ba. To ga tsarin da malamin nan yake yi, sai ya ce rijalu hazal isnadi, rijal mazajen wannan isnadi tun daga farkonsa, tun daga kan malamin Imamu Tirmidhi har kan sahabin, sittatun guda shida ne, hamsatun kai guda biyar ne. Sai ya jero masu, ya ce na farko dai Abdullahi bin Muhammad bin Aqil, sai ya kawo ma tarjama sa haka yake. Sai.
Ya kama labarinsa da tarihinsa da matsayinsa. Sai ce na biyu Muhammadu bin al-Munkadiri, sai ce bin Abdullahi bin al-Hudairi bin Abdul Uzza bin Amir bin al-Harisi bin Harisata bin Sa'adi bin Taimi bin Murrat Taimi. An gane kabilarsu ɗaya da sai da na Abubakar Siddiqu. Haka yake fa, kowa sai ya kai labarinsa, kakansa har zuwa ƙarshe. Sai ya ce kawo Abu Abdullah, lakabinsa kenan. Yuqalu, akan ce ma Abu Bakrin al-Madani, ahadul ayyimmatil alami, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai fitattu, siqatun fadilun. Sai hukunta ma shi. In ya ce siqatun fadilun, ya hukunta ma shi kenan. Siƙa ne shi kuma mutum ne mai kima mai daraja. Sai ya ce ma mina ɗabaqati salisa, duk sai yayi. In ya ce ma mina ɗabaƙa, ɗabaƙa, ɗabaƙa guda 12 ce. Kowanne yana da kyau a ilimin hadisi. In ka ji an ce min ɗabaƙa kaza, ka san me ake nufi. An gane? Sai ka je ka sai littafin at-taqrib ko taqribu tahzib, an gane, na Ibn Hajar. Da farkon wanda ya fara yin littafin Imamun Nawawi ne yayi, ya samu at-tahzib. Sai wani ya zo ya ƙara markaɗe shi, ya samu tahzibu tahzib, ya ƙara markaɗe shi. Duk rijalin da suke cikin kutubus sitti sai da ya hukunta mana su. Shine ma'anar tahzib din. Duk rijal, kowane mutum wanda ya roto, in dai ya rawaito hadisi, zaka ji an ce haddasa na Ibnu Abi Umar ɗin nan, akwai labarinsa a cikin littafin da matsayinsa da darajarsa. Da wani ya zo sai ya ƙara tace shi, na manta wanda ya tahzibu tahzibu din ne. An gane? To Ibnu Hajar ya zo sai taqribu tahzib, shi kuma ya fi tacewa, ka samu zubuli biyu ne. Ina fata ana samun sa a kasuwa a yanzu haka. Shi kuma duk ya tattake a dunkule zai ma karatun, sai ya ce min dabaqati thalitha thiqatun fadilun, shikenan ya gama makaratun. Kaga ya takaita ma. In ya ce min dabaqati thalitha, dabaqa ta farko ana nufin sabon annabi. In ya ce ma ɗabaka ta biyu, yana nufin tabi'ai. In ya ce ma ɗabaka ta uku, tabi'ai ne amma 'yan tsakiya. In ya ce ma ɗabaka ta huɗu, su ma tabi'ai ne amma sigaru, wanda suka biyo bayan na tsakiya. In ya ce ma ɗabaka ta biyar, su ne na ƙarshe. Wasu daga cikin na ƙarshen nan a kansu tabi'i na suka tsaya. An gane? Wasu daga cikin ɗabaka ta biyar ɗin nan ba su ga sabbai ba, amma wasu sun gansu, amma tsirari suka gani, ɗaya ɗaya ko suka gani. An gane? Saboda haka in ya ce ma min ɗabaqati saniya, to manya-manyan tabi'ai kenan. Ina fata an gane. In ya ce ma min ɗabaqati salisa, irin waɗannan kenan, tabi'ai ne amma na tsakiya. Da Allah ana ganewa, waɗanda mafi yawa ko an gane su ma sun ga sahabbai. Amma in ya ce ma ɗabaqatul salisa zuwa rabi'a zuwa ɗabaqatul khamisa, su kuma mafi yawan hadisansu sun karɓo ne daga manya-manyan tabi'ai, ba su ga sahabbai ba wasu, amma su ma tabi'ai ne. Don Allah kuna ganewa da kyau ko? Amma mafi yawan su min kibari tabi'i ne suka rawaito hadisai. Malam, wannan karatu yana da muhimmanci. Da Allah ana ganewa har zuwa ɗabaka ta ƙarshe shine ta 12. Haka ya kamata dukka ba hadisi ka haddace. Duk wanda ya gama min ɗabakati 13, to yana son ya nuna ma suna daga cikin ataba'i ataba'i tabi'i na suma. Dan Allah ana ganewa duk wannan. To a nan da ya ce ma min ɗabakati salisa, ka fahimta yana daga cikin ainihin wasu da tabi'ai na tsakiya wanda su ma sun ga sabon annabi da dama. To sai bi sai ya ce Jabiru. Ina fata an gane. Barkaji shi wannan bawan Allah da ya ce Muhammad bin al-Munkadar, sai ya ce akhraja lahul jama'a. Me ma'anar jama'a? Dukkan malaman nan na hadisi, Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, su Darimi sun fitar da hadisin sa. Shine ma'ana akhraja lahul jama'a. Sai ya ce walahu fi hadha al-kitabi, yana da hadisi 35 a wannan littafi. Duk sai ya kawo ma, ka san yayi karatu ko? Duk wani tabi'i da ya rawaito hadisi sai ya ce ma hadisinsa kaza ne ya rawaito a cikin littafin nan, sai ya kawo ma. Yana da hadisi 35, wannan shine na farko da ya fara kawo ma. Sai ce ma mutum na uku Jabiru, shi ma bin Abdullah bin Amr bin Hiramin as-sahabi ibn sahabi, sahabi ne dan sahabi. Shi kuma ya gabata mun yi tarihinsa. Ta saboda haka in yayi shi a farko, tunda bayan zai fara ambatansa ba ko in yayi tarihinsa, yayi jawabinsa a farko, in ya zo sai ya ce ma na yi jawabinsa a shafi na kaza, a sifili na kaza, shafi na kaza, sai ya gaba. Sai ya ce wal baqiyani, shauran kuma fa su ma zukira, ai su ma na kawo su fi sanadil madi, a sanadin da ya gabata, wato waɗanda suke cikin wannan isnadi.
Idan ya yi tarihinsa a can, ya yi bayaninsa a can, sai ya ce ma na kawo su ai a babi na kaza, a waje na kaza, yanzu kenan sai kurin mu dora. Haka yake yi. Da Allah ana ganewa. Sai kuma ya ce tambihun min lada'ifa hadha al-isnadi. Na ce muka yau za mu yi dai filla filla, kamar yadda malamin nan filla filla yake wa littafin nan. Duk hadisin da ya ɗauka sai ya mai yanyana, sai ya yi fede shi filla filla. Sai ya ce yana daga wani sirri na wannan isnadi, shine min ladaifil isnadi. Isnadin nan min rubaiyatil musannafi, yana daga cikin rubaiya, wato mutum huɗu ne kaɗai tsakaninsa zuwa sahabin annabi, shine rubaiya, mutum huɗu ne. Zaka ji wani sa'in ya ce min sudasiyya, mutum shida ne kafin ya zo kan sahabi, ko kuma har sahabin kafin a zo kan annabi, ko kuma ya ce ma min khumasiyya, wani sa'in min suba'iyya, mutum bakwai, duk sai ya ji roma. To wannan mutum huɗu ne tsakaninsa da annabi, mutum huɗu ne a wannan ruwayar. Ya ce kuma musalsalun bil madaniyina, duk gaba ɗaya 'yan Madina ne, banda babban malaminsa Ibn Abi Umar, shi ba dan Madina ba ne, da Sufyanu Ibn Uyayna ba dan Madina ba ne, su kuma 'yan Maka ne. Wa fihi Jabirun, a wannan isnadi akwai Jabir, sahabin annabi ne, dan sahabi, yana ɗaya daga cikin profesoshi a hadisin annabi wanda suka yawaita rawaito mana hadisan annabi. Guda bakwai ne, su bakwai ne. Ya rawaito hadisan annabi 1540. Yana daga cikin albukusuri na su bakwai ne sabon annabi. Su ma ya kawo tarihinsu a farko, su bakwai ɗin nan. An gane, a farkon littafinsu duk ya kawo tarihinsu, mutum bakwan nan wanda a sabon annabi ba wanda ya fi su yawan rawaito hadisan annabi. Ka ji adadin hadisin da bawan Allah nan ya rawaito a cikin kutubus sitti, yana da hadisi 1000, an gane, da 540. Sannan sai ya ce ma sharhul hadisi, kaji ba, sai yanzu zai fara sharhin hadisin. Kasan abin da yawa ko? Sai ya rinka bin sa filla filla. An Jabirin, sai ya ce annahu qala kharaja Rasulullahi, ai ma'ana min baitihi, daga gidansa, wa ana ma'ahu, ay musahibuhu fil khuruji, ina tare da annabi a fitowar. Fadakhala ala imra'atin, sai annabi ya shiga wajen wata mace, ya ce lam tusammal mar'a, ba ambata mana sunan yar wannan matar ba, illa annaha min al ansari, sai dai mutuniyar Madina ce. Fa zabat lahu shatan, sai ta yankawa annabi tinkiya ko rago. Fihi ikramu dhaifi, yanzu mun gano kenan girmama bako ko? Mun gano akwai girmama bako, ana buƙatar girmama bakonka. Wannan ta yi mai, ta yi haka ne don girmama annabi, ta yi haka ne don girmama bakonta, sai yasa ta yi gaggawa, ta danna a guje, ta kama tinkiya ko rago, ta zabga, ta yanka. Kai wala siyama ahlul fadli, malam ya ce ballantana ma bakon naka idan mutum ne mai falala mai daraja kamar annabi, kamar shauran bayin Allah mu'mine, idan suka ziyarce ka ya kamata ka karrama su fiye da yadda ake karrama kowane bako. Shi ne dalilin da ya sa malam ta karrama annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce kama khabar Allah ta'ala, kama yadda Allah ya ba mu labari an kissati Ibrahima, kakan annabi Ibrahim ya girmama bakinsa, da Allah ya ce faqala, Allah ya ce hal ataka hadisu dhayf Ibrahim al-mukrimina idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkaruna faraga ila ahlihi فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون. Karramawa haka al'adar bayan Allah masu kima da mutunci suke, duk inda bako ya zo suna karrama shi, suna girmama shi. Annabi Ibrahim da ya ga baki sun zo, an gane, eh, Allah ya ce in baka labarin bakin annabi Ibrahim fa, an gane, waɗanda suke masu karamci masu ɗaukaka a wajen Allah. Yayin da suka shigo wajen annabi Ibrahim suka ce salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ya ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutane ne ban gane ku ba, baki ne ku a wajena, ban gane ku ba, an gane ina. Sai danna a guje ya zuwa iyalinsa kawai, sai ya sa aka yanka dan maraki, ya zo musu da malam nama mai mai, dan maraki aka yanka musu malam mai mai, aka zo da su, faqarrabahu ilaihim, ya kusanto da shi zuwa gare su, sai kuma ya ga ba sa ci, ya ga kowa ya ƙi kai hannu, ya ce ala takuluna, mala'iku ne a iso, ba sa cin abincin mu, su zikiri ne abincin su. Ala takuluna, me kaga abin da ake so a nuna ma kenan. Shine sai ya ce min rudabin, rudabin ɗin nan sai kenan sai ya koma malal littattafan lugha, ya ɗauko ma me ma'anar rudabu, barin dan fassara ma, barin dan ba. Sai ya ce qalal mujiddu, wani malamin lugha ne, ya ce ar-rudabu kasuradin ne nadijul busri, shine dabinin da ya nuna.
Wahidatuhu biha'in, jam'u artabun, jam'in sa ce ardabu. Idan ƙwaya ɗaya ne ka ce rudubatu, shine biha'in. Idan da yawa ka ce ardabu. Sai ya ce qala al-Fayyumi, yana ji da shi, wani babban malamin lugha ne, shine al-Musbahul Munir. Yana yawan komawa zuwa littafin ya kwakulo mana, an gane, ma'anar kalmomi na Larabci. Yana yawan komawa wajen Ibn Asir, an gane, a littafinsa An-Nihaya, ya zakulo mana kalmomi don ya fassara mana. Shine yake cewa samarun nakhal arrudabu, ana nufin dabino yayin da ya fara nuna ko ya fara nuna kafin ya zama bushashe. Ƙwaya ɗaya ana ce mun rudubatu, da yawa sai a ce ardabu. Ardabu shine jam'in ruduba. Yace fa akala minhu, sai annabi ya ci, summa tawadda'a lil zuhri, sannan ya tashi dan yayi sallar, yayi alwala dan sallar azhar. Bayan yayi sallar azhar sai kuma ya summan sarafa, sannan ya gama sallar azhar ya sallame. Yana gama sallamewa, fa atatuhu tilkal mar'a, sai wannan matar ta zo madda bi ulalatin min ulalati shati, baqiya kenan, gashi nan ya fassara mana, bi baqiyatin min baqaya lahmi tilka shati. Ya ta zo da shaura na wancan abincin, na wancan naman, ya ta zo da shaura. Anan sai da ya ce mana al-Khattab, qala al-Khattabi, Hadabi ya ce ma'anar al-ulalatu an ɗauko shi ne daga Allah, min al-alli, shine shan ruwa na biyu. Idan mutum ya sha ruwa na farko sai ka ce mara halla. Idan ya ƙara ɗauka ya sha sai ka ce Allah. To aka ga shi sa a nan aka ɗauko wannan ma'anar aka ƙara dawo da ita a nan saboda shaura, shine aka fassara shi da shaura saboda ka ƙara ci, ka ci, ka ƙara ci, amma asalin kalmar daga shan ruwa ne. Idan ka sha ruwa ka ƙara maimaita shan ruwan sai a ce mara Allah. To daga nan aka ɗauko, sai ya ce ana kiran, ana ambatan mace ma a ce mata allatan. Na fata an gane. Amma idan ta ƙara wani aure, bazawarar mace kenan, idan ta yi aure sai wani ya ƙara auren ta sai a ce ai allatan ce. Ka gani, saboda me? Saboda wani ya aure ta, ta yi aure na farko, sannan ta zo saniyatan wani ya ƙara aurenta, sai a ce ai hazihi Allah, hazihi allatun, wannan mace ce bazawara. An gane, ai ma'ana wani ya ƙara ainihin aurenta bayan da wani ya aure ta, ta ƙara aure. To duk haka yake irin tattake ma irin wannan masaloli. Sannan sai ya taho sai ya ce ma masailu ta ta'allaqu bil hadisi, mas'alolin da suke da alaka, an gane, da wannan hadisi, sai ya rinka joro su ɗaya bayan ɗaya. Bari ɗan taɓa ma shi ma. Sai ya ce al mas'alatul ula, mas'ala ta farko, fi darajatihi. Bari ya tattauna ma me darajar wannan hadisi. Sai ce hadisu Jabirin, hadisin Jabir radiyallahu anhu, hadha, wannan sahihun, gangariya ne. Qala li ya amuri, wani babban malami ne wanda shi ma yayi sharhin littafin Sunan Tirmidhi, sai ya ce hadisu Jabirin, hadisin Jabir ɗin nan, hadha sakata anhu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi bai hukunta shi ba. Wa Abdullahi bin Muhammad bin Aqil, Abdullahi bin Muhammad bin Aqil din can mukhtalifun fil ihtijaji bihi, an yi saɓani wajen kafa hujja da shi, domin me? Wata qaddamul kalamu alaihi, an ma magana akan sa. Sai isa a nan aradafahu bi Muhammad bin al-Munkadir an Jabir, saboda malamai, waɗansu malaman suna dogara da wa Abdullahi bin Muhammad bin Aqilin, su dogara da hadisin sa, wasu ba sa dogara da shi. Sai yasa a nan Imam Tirmidhi sai ya mara maza sai ya bi shi da wanda kuma kai tsaye ittifaqa, malamai sun ittifaqi wajen dogaro da shi, shine Muhammad bin al-Munkadiri. Yasa yana gama kawo ruwayarsa sai ya ce wa haddasana Muhammad bin al-Munkadiri. Dan Allah kuna ganewa? Sai ya ce ma al-mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, fi takharijihi, duk inda aka fitar da hadisin nan sai ya kawo mashi. Bari mu dan taba shi ma kamar da nake ga muku. Sai ya ce akhrajahu al-musannafu huna, babban malamin mu ya fara fitar da hadisin nan a nan. Sannan bayan a nan wa fi shama'ili, ya kawo shi a cikin Shama'il Muhammadiyya, ita ma mun karanta ta masallacin mu wancan wanda yake cikin fegi. Da Allah ana ganewa, ita ma mun sauke ta. Littafi ya ce ta mai da ta Abu Isa at-Tirmidhi, shi kuma rayuwar annabi ya kawo mana gaba ɗaya, siffofin annabi da rayuwar annabi, akhlaquhu al-khalqiyya wal khulqiyya, halayen annabi ko da halittar annabi ko. Ai mun yi da ku littafin ko wasu daga cikin ku mun yi da su, abin da ya tattare mana ya kawo wannan hadisin ma kuna ji a can, wato inda yake kawo mana bayanin cin abincin annabi kenan. Annabi ya ci nama ko ya ci ainihin dabino ko, a can ya kawo mana wannan hadisin. Ya ce wa Abu Dawud, Abu Dawud ma ya fitar da wannan hadisi fi dahara, a tahara, An gane, ƙarƙashin hadisi na 191. Wa Ibn Majah, kaji ko Ibn Majah ma ya fitar da hadisin nan fi tahara, a kitabu tahara, hadisi na 489. Wa Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ma ya fitar da hadisin nan fi musannifihi, ƙarƙashin hadisi na 649. Wa Ahmad, da Imam Ahmad ya fitar da hadisin nan fi musnadihi. Wal Humaidi, Humaidi ma ya fitar da hadisin nan fi musnadihi. Wa Ibn Hibbana, Ibn Hibbana ma ya fitar da hadisin nan fi sahihihi. Wa Tahawi, Imam Tahawi ma ya fitar da hadisin nan fi ma'anil athari. Sai ce wallahu ta'ala alamu, iya sani na kenan ni kuma. Malam, kaji ba irin yadda yake yi. Allah, kuna ganewa? Duk littattafan da aka fitar da hadisin nan sai ya kawo masu, kuma sai ya kawo ma ada lambar hadisin dan ka koma masa, in kana da shi ka ƙara komawa. Ka san malamin yayi karatu ko? Kaji malam ya ce ba ƙarami ba, ba ƙarami ba malam. Ka ji ba, duk sai da ya babbi su malam. Sai ya ce ma almas'alatu salisa, mas'ala ta ko fi sharhi qawlihi, cikin sharhin Imam Tirmidhi da ya ce wa fil babi, a wannan babi, an Abi Bakar Siddiqi wa bani Abbasin wa Abi Huraira wa bani Mas'udin wa Abi Rafi'in wa Umm al-Hakami wa Amru bin Umayya wa Umm Amirin wa Suwaid bin Nu'mani wa Ummi Salama. Sabbai 10 ne suka rawaito wannan hadisin. Sai ya ce gardul musannaf, me manufar babban malamin mu bi hadha, da jero waɗannan, yana nufin anna haula'i sahaba al'ashara, waɗannan sahabbai guda 10, rawau, sun rawaito a hadisa, hadisai ta ta'allaku bi hadha babi, da suke da alaka da wannan babi. Sai ya ce to fal nadhkuraha, bari mu kawo su mufassalatan, filla filla, tatamiman lil fa'ida, dan a ƙara samun fa'ida, wa nasharan lil a'ida, dan yada alkhairi, dan yada alkhairi, al'aida alkhairi kenan. Malam kowane ɗaya sai ya kawo shi, sai ya kawo kuma inda aka fitar da hadisin nan, kowane ɗaya. Allah, an zami wannan karatu ne na musamman ko karatu ne da za a ware kuma a rinka yinsa da daddare, a rinka kaiwa asuba ana yi. Wasu ɗalibai ne da za a zo a zauna a rinka wannan karatu na musamman na dandake malam, da za a zauna zama na musamman, shi ma da lokaci, yana da lokaci, da lokaci a ce shi ma an samu, kuma wani lokacin an samu ana irin wannan dandaken. Billahi zai malam, malamai na gaske, ɗalibai na gaske suna yi. Ka je ƙasar Saudiya ga yadda ake, haka ake karatun nan na dandake. Amma yanzu ga karatu ne da muke gaggawa nan da nan a gabatar wa jama'a nan da nan da gaggawa. Muna da buƙatar mu san yaya waɗannan hukunce hukunce suke. Yasa na sha ga muku hadisi diraya muke yi, ba ruwaya ba. Me diraya? Ilimin ƙoƙarin sanin fiƙihun hadisin kawai muke ƙoƙarin gabatar da shi zuwa ga al'umma. An gane? Dan yanzu nan da nan kai marmaza ka san me hukuncin yanzu in ka ci me, in ka ci abinci, an gane, da faffe, za ka sake alwala ko ba za ka sake alwala ba? Alwala ta shari'a ba sai ka sake ba, kawai kurkure bakinka. Amma da akwai hadisan sun zo ko? An gane? To an tashi daga wannan sai yare nan da nan iyanan muke kawai sai mu shige. Amma kaga haka zai ɗauko ma, sai ce ma fa amma hadisu Abubakar Siddiqi, sai ya kawo shi, wane ya rawaito shi, wane ya rawaito shi, ya kawo isnadin, sannan ya hukunta shi, ya ce wannan hadisin da'ifi ne ko wannan hadisin sahihi ne. Sai ya ce hadisin wane nabi kenan, gashi nan hadisin Ibn Abbas, hadisin Abdullahi dan Mas'udu, sai ya ɗauko shi, hadisin Abi Rafi'in, sai ya tauka ga guda 10 nan, sai ya kawo masu, ga su guda 10, kowanne sai ya kawo ma hadisin. Bayan ya gama sai ya ce al-mas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu, fi zikir tarajima haula sahaba, wannan sahabbai guda 10 sai ya kama tarihin su. Idan ya yi su a baya sai ya ce da wane da wane mun yi su a baya, shawaran da bai ba ga su, kamar yanzu Ummul Hakam bai yi ta ba, gashi ya kawo labarinta. Sai ya tawo Ummu Amirin bai yi ba, sai ya kawo labarinta. Sai kuma ya tawo Suwaid bin Nu'mani bai yi ba a baya, sai ya kawo labarinsa. Sai ya ce ma al-mas'alatul khamisa, ni ma ne a gurguje ne dan dai ku gane sigar yadda yi. Sai ya ce mas'ala ta biyar fil babi ma lam yazkurhu Tirmidhi. A wannan babin akwai kuma hadisan can sabon can guda 10, akwai wanda kuma bai kawo ba. Kaji iya ƙoƙarin Imam Tirmidhi. To bayan sa an samu wasu kuma sun kakkawo, kamar yadda malamin nan yanzu ba ya samu littafai da dama ba. To kaga akwai wanda Imam Tirmidhi bai kawo ba daga cikin sabon can guda 10, ko banda fa Jabiru, in ka cire Jabiru ba ya ce kuma wafil babi ba ana ashara. To akwai wanda bai kawo ba, akwai Mugira bin Shu'ba, sai ya kawo ma hadisin sa.
Akwai hadisi Aisha, sai ya kawo ma. Akwai Abdullahi bin Harith bin Jaza'in, sai ya kawo ma. Akwai hadisin Muhammad bin Salamata, sai ya kawo ma. Kaji huɗu ko? Akwai hadisin Kasirul Azadi, sai ya kawo ma. Kaji nawa? Kaji biyar. Sai ya kawo su su ma da duk inda aka fitar da su. Sai ya ce ma almas'alatu sadisa, mas'ala ta shida, fi sharhi qawlihi, duba cikin sharhin faɗin sa da ya ce qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wala yasihu hadisi Abi Bakrin. Shi ma Imamu Tirmidhi ya dan tattauna, sai ya ce hadisin Abi Bakar Siddiq fi hadhal babi, ba shi ya fara cewa ba fil babu an Abi Bakarin guda 10 nan, sai ya ce to hadisin Abubakar Siddiqu min qibali isnadihi bai inganta ba ta ɓangaren isnadinsa. Inna ma rawahu Husamu, saboda Husamu ne bin Misakkin shi ya rawaito shi, shi kuma gaba ɗaya malamai sun hada kan da'ifi ne. Don haka gaba ɗaya wannan babi hadisin da Abubakar aka ce rawaito daga Abubakar a wannan babi bai inganta bai, inji Imamu Tirmizi. An Ibn Sirina, daga Ibn Sirina, an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin, haka ya ce. Sai ya ce an Abi Bakar Siddiqi, daga Abi Bakar Siddiqi, anin nabi, daga annabi. Inji Imamu Tirmidhi ya ce hakan bai inganta ba. Wasahihu, abin da ya tabbata ya inganta, inna ma huwa, cewa akai an Ibn Abbasin anin nabi, a ɗauke sai da Abubakar. In ka ce an Ibn Sirina an Ibn Abbasin anin nabi ya inganta, domin Imamu Tirmidhi ya ce haka zara wal huffazu, haka ɗaliban Ibn Abbasin mahaddata haka suka rawaito, ba sun ɗauke sai da na Abubakar. Ashe shi can Husamu Ibn Musakkin ɗin can rarrauna ne da ya soko sai da na Abubakar. An gane da kyau ko? Ɗaliban Ibn Abbasin huffaz mahaddata wanda suka fi ainihin hadda, suka fi Husamu Ibn Musakkin hadda, ba su soka sai da na Abubakar ba. Dan haka ruwa sai ce ingantacciya. Ya ce sannan warwaya ma kai an rawaito wannan hadisin min gairu wajehin, ta hanyoyi ma da yawa, an Ibn Sirina, daga Ibn Sirina, an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin, anin nabi, daga annabi, duk ba inda suka ambaci sayyidina Abubakar ta hanyoyi daban-daban. Kai warawahu Ata'u bin Yasarin, ga wasu manyan-manyan malaman ba ɗaliban Ibn Abbasin ne. Adawu ya rawaito, wa Ikrimatu, da Ikrimatu, wa Muhammad bin Amri, da Muhammad bin Amri bin Ada'in, wa Aliyu bin Abdullah, da ma Aliyu dan Abdullahi dan Abbas din, dukkan su waɗannan kai wa gairu wahidin, ba ma su kaɗai ba, duk sun rawaito an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin, anin nabi, daga annabi, amma walam yazkuru fihi an Abi Bakar Siddiqi, ba inda suka rawaito daga Abi Bakar Siddiqi. To ƙwaya za a ɗaura wancan? Da Allah ana ganewa. Sai Imamu Tirmidhi ya ce wa hadha asahu, wannan waɗanda suka rawaito ɗin nan kowanne suka ce an Ibn Sirina, an Ibn Abbasin, an nabi, suka ɗauke sayyidina Abubakar, ita ce ruwaya ingantacciya. Karka ce ita ce ruwaya da tafi inganci kamar yadda malamin nan ya faɗa da ya tashi sharhin wannan magana. Ya ce domin me wannan laisa ala babihi, ismu tafadili nan laisa ala babihi. Idan ka ce haza asahu, sai dai ka ce wa huwa ja'a bi ma'ana wa huwa sahihu. Yace wannan magana ita ce sahihiya. Kun gano abin da yake so ya ce? Idan ka ce ita ce asahu, ashe hadisin Husamu Ibn Musakkin ita ma ta inganta kenan. Wannan sai ta zama ita ce asahu, ko ba haka ba ne? Sai ce to hadisin Husamu yanzu muke maganarsa bin Musakkin da aka ce ya rawaito an Abi Bakarin, an Ibn Sirina, an Ibn Abbasin, an Abi Bakarin, gaba ɗayan ta da'ifiya ce. To tunda da'ifiya ce, yaya za a ce kuma wannan ruwa ita ce asahu min haza? Yace ba haka ake nufi ba. Anan kar ka ɗauke shi ala babihi. Imamu Tirmidhi wani sa'in yakan ce asahu amma laysa ala babihi. In Allah kuna ganewa, ba a babunsa ba ne, yana nufin wannan ita ce magana sahihiya, ba yana nufin ita tafi inganci ba. Idan ka ce ita tafi inganci, to ashe maganar can ta Husamu bin Musakkin ita ma sahihiya ce, domin shine ka'idar ismu tafadili, hadha sahihun, sai ka ce wa hadha asahu. To shi kuma ruwayar Husamu bin Musakkin ruwaya ce da'ifiya asalan, kwata-kwata ma ba ta da tushe asalin, wato ba ta da inganci. Tunda ba ta da inganci, yanzu in ka faɗi wannan maganar sai ka ce wa hadha huwa sahihu.
Wannan magana ita ce sahihiya. Amma in ka ce wa haza asahu, sai ka bayu, sai ta bayi zuwa mu fahimci cewa ashe waccan magana tana da inganci. Ba a yi sai idan tana da inganci ne waccan, sai a ce wa haza asahu. Amma tunda ba ta da inganci, sai a ce wa haza sahihun. Anan a ainihin wannan bawan Allah mai wannan sharhi, abin da ya ainihin wato ɗauki wannan bayani kenan ya ta sharhin sa, shine sharhin da ya rinka kawo a nan. Shi ma na tsallake, ba zan yi ba ne, sai yasa na takaita maka. Ya Allah madaukakin sarki ka datar da mu. Sai ya ce al-mas'alatu sabi'a. Ai sai mun karasa ku ya guri. Mas'ala ta bakwai, wala amalu fi sharhi qawlihi, cikin sharhin malamin mu Abu Isa da ya ce wala amalu ala hadha, aiki akan wannan hadisi yake inda akasar ahlul ilmi, a wajen mafi yawan malaman ilimi, min ashabin nabiyyi, tun daga sabban annabi, wattabi'ina, da tabi'ai, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, tabi'i tabi'ina kenan, misli Sufyan ath-Thawri, misalin Sufyan ath-Thawri, wa ibn al-Mubaraki, da Abdullahi dan Mubaraki, wa Shafi'i, da Muhammad bin Idris Shafi'i, wa Ahmad, da Imam Ahmad, wa Ishaqa, da Ishaqa, ra'au, duk sun tafi akan me? Tarkal wudu'i, barin yin alwala, mimma massatin naru, daga abin da wuta ta taba, daga abin da wuta ta jirkita, daga abin da wuta ta dafa. Wa hadha akhirul amrayni, wannan shine ƙarshen al'amara da aka rawaito min Rasulullahi, daga annabi. Al'amari na farko haramta, an gane ko canja alwala, yin alwala yayin da ka ci abin da wuta ta dafa, shine al'amarin farko. Al'amari na ƙarshe, an gane, a'a, barin yin alwala daga abin da ainihin wuta ta dafa shine ahiru. Shi kuma ahiru al'amarai ne shi ake ɗauka domin shi ya share al'amari na farko. Wannan shine ahiru al'amarai ne min Rasulullah. Wa ka'anna hadha al-haditha, in ji Imam Abu Isa, ya ce hakika yana nufin kenan wannan hadisi da muka rawaito yanzu yanzu nasikhun, ya share lil hadisi al-awwal, hadisin farko. Wanne ne hadisin farko? Hadisin alwudu'u mimma masatin naru. Sai ya ƙara fito ma da karatun kuru-kuru, ya ma gwari-gwari, shine alwala, yin alwala, wajibcin yin alwala yayin cin abin da wuta ta dafa. To wannan hadisi na ƙarshe yanzu kenan ya share wancan hadisi. To shi ma a nan sai malamin ya ɗauka wannan batu, sai ya masharhi, ya taima sharhi, ya taima jawabi, an gane da kyau ko? Ya kawo sharhinsa, ya kawo sharhinsa, ya ce kuma to a nan wajen malam ya takaita, sannan kuma sai ya shiga ma wani babu. Da Allah jama'a, karatu ne zalla ko filla filla ko? To kaga idan muka ce za mu zo duk sanda muka zo mun ɗau irin wannan matsalolin mun rinka bi kullum, wataƙila babi ɗaya za mu, hadisi ɗaya za mu. A hakan malam muna ɗan ƙarshen zamani ne. Da Allah kuna ganewa da kyau ko? Yanzu ban mun tsallake tili, ba mu fi filla filla ba, ba mu ɗauko maganganunsa dalla dalla ba. Ana ganewa da kyau ko? A hakan malam takaitattun lokaci ne da mu a rayuwarmu, shekarunmu takaitattu ne da mu. A yanzu haka nan gaba ba mamaki ko 10 ba za mu yi ba, ba mamaki kwana ɗaya ma ba za mu yi ba, gobe ma mun tafi, wani ne zai zo ya dora. Da Allah kullum ka ringa kaddara haka, kullum ka ringa ainihin wato hukunta haka a cikin ranka. Buri ne kawai da fata dan dai mu ci gaba da yin ayyuka na alkhairi a rayuwa, muke buƙatar Allah ya ƙara raya mu. Ina ba an gane. Amma ba dan haka ba, lam yabqa min ad-dunya illa bala'un wa fitnatun. Annabi ya ce babu wani abu da ya shaura a cikin wannan duniya sai bala'i, sai fitina. Amma menene? Kaga karatun nan da muke yi, biyayya ga Allah ita ce take sa ka ringa sha'awar duniyar, ita ta sa ka ɗan ƙara shekaru a duniyar don biyayya ga Allah. Allah ka lamunce mana, Allah ka hore mana. Irin wannan karatu da muke muna jin daɗi, muna ƙara fahimtar. Mun ka zo muna ji muke muna tattaunawa da annabi, ji muke yanzu muna jin maganganun annabi, imanin mu yana ƙaruwa, muna ƙara jin daɗi a ranmu. Wannan shine sha'awar duniyar in ka lura, shine abin sha'awar ta duniya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka dole ne idan mun zo karatun nan jama'a, abin da na ga muhimmi ne a cikin matsalolin nan sai mu tattauna, abin da na ga lallai da buƙatuwar a tattauna, hususan in yana da alaka da fiqh, ko ba haka ba ne, ko kuma wani abun wata lugha ce ta larabci, wani abun da na kwakulo shi na ga yana da buƙatuwa, to lallai sai mu dan tsaya mu tattauna sai mu shige. Amma idan muka ce za mu bi wannan jama'a, muna da takaitaccen rayuwa, kamar yadda annabi ya ce mafi yawan mu 60 ne zuwa 70, kalilan ne masu tsallakewa. In kuma tsallake za ga rayuwa ba ita cikin daɗi ma. Yanzu wanda ya kai 80 sai ga ba daɗi rayuwar, balantana 90 da wahala. Ɗaiɗai ne, an gane, wanda suke yin ainihin 80, 85, amma duk inda aka yi 60, 65, mafi yawan manya-manyan malaman nan namu 60 suka yi, 65 suka yi, an gane. Ni kuma yanzu na haura 50, na haura 50 malam. Ba na faɗa haƙiƙa shekaru na saboda hekare na ni.
Ko kuma ka ce kai ashe wane yaro ne na ma girmar, ko ashe wane tsoho ne. Ana gaiwa shine wani hakimi ya ce abu uku kakkarin ga faɗarsu, kakkarin ga faɗarsu. Kuɗinka kar ka ba, idan ka kuɗinka to shi kenan waɗansu sai su ringa ka buƙatu inda ba a kawo. Wani kuma hey yana yi cikin gida na ga biliyan 100 malam biliyoyi, ashe ma na fi shi kuɗi. Da Allah ana ganewa. Suka ce ra'ayinka kakka ringa faɗi. Yanzu ka zauna an kai ɗan PDP ne kar ka faɗa, in kai ɗan APC ne kar ka faɗa, saboda kana faɗa wani kuma a nan wajen sai ku haura gaba da shi. Na ba da ballanta na kai ɗan kasuwa ma daƙiƙanci ne kana kasuwanci a ce kamar na hoton wani he mai wannan ra'ayin ne zai zo ya sai kayanka. Ka gane da kyau ko? Amma baka bayyana ra'ayinka ba, kowa sai ya zo. An gane, wani ya ban labari wata mace ta zo siyayya a kantin, ta yi cinikin miliyan 2, ita ce ina zuzzunduma wani zage wanda tana ƙaunarsa, ta ce na fasa siyayyan nan tun da na kana zagin wani. Kaga ya cuci kansa, ba a yi. Na uku ya ce shekarunka, saboda in ka faɗa shi ma wani sai ya rena ka, ya ce shi wani yaro ne na girmar, wani kuma sai ya ce me kai ashe wani tsoho ne ne neman kallon yaro, sai sa ake saka yawa. To dan haka ga ashe takaitattu ne. Yanzu yanzu nan sai ka ga nan da nan malam mun tafi, amma nan da nan muka wuru wuru daga raje, sai ga nan da nan mun dan hada karatun, wani sai ya zo ya dora. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Waɗannan bayan Allah da suka saka suka taimaka mana dan littafi ga ɗalibin ilimi kamar ɗan kasuwa ne in ba shi da jari. Duk ɗan kasuwar da ba shi da jari ga Alhaji na bakin ciki suke yi. Ina fata an gane ko. Yau in kawai gare ka gani kana da jarin da in ka je yanzu ka siyo kayan yanzu ne ka ci riban miliyan 1 miliyan 2, babu jarin da zaka ci. Haka ne malam mu'azzamu ko? Sai ga takaici. Haka ɗalibin ilimin baka da littafi, na rantsa da Allah takaici muke, baka da karatu. In baka da littafi da za ka yi kwakwale kwakwale, ka buga nan, ka duba nan, ka duba nan, me za ka zo ka sanar da al'umma? Da ma da Allah ana ganewa. Sai yasa wani sa'in bayanin littafai da nake muku in ne muku ne dan godiya ga Allah, amma ba ina nuna alfahari ba ne. Me nake da shi? Wallahi ban da komai na littafi. Ba ina yi ne na farko don in nuna godiya ga Allah da Allah ya mallaka min wannan littafin. Na biyu, wallahi hikimar dan in zaburar da ku ku saya, dan in rinka zaburar da ku kuma ku nemi wannan littafi ku saya. Ya da ilimi ne hakan. Ana ganewa da kyau ko? Wallahi ba ina yi ne dan alfahari ba, ba ina yi ne dan nuna na fi burge ba, na burge na fi kowa littafi. Ina yi ne dan nuna ma yana da muhimmanci ka sai wannan littafi. Ni kuma in ƙara godiya ga Allah, Allah ya min arzikinsa, dan ni ba abin da na fi buri a rayuwa ta irin Allah ya mallaka littafai. Na rantse ma da girman Allah, littattafai tun ina ƙaramin yaro nake zuwa, in na je siye ba na siyan ɗaya. Yanzu ne nake siyan littafi ɗaya saboda babu yadda za a yi. Amma duk kuɗi na a littafi yake karewa. Duk inda na je na ɗau salare na raba shi rabi biyu nake, ko kasawa gida uku, gida biyu kaiwa nake kasuwan su littafi, kashi ɗaya nake ci. Sai da na fara iyali sannan na daina haka, saboda suna da buƙatuwa zuwa gare ni. Da Allah ana gane da kyau ko? Suna da buƙatuwa zuwa gare ni. Amma wallahi gwandan jin sai littafi da so nama mu ci. Tun ina yaro haka nake yauka. Duk ɗan mallatattawa yan kasuwan nan sun san ni. Idan na je wani sa'in ci ake ɗauki ma ƙarshen wata ka biya mu. In na ga da buƙatuwar hakan sai in ɗauka, zuwa ƙarshen wata sai in ba su. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Ina zabarar da kai ne in baka da karatu, in baka sa san karatu a zuciyarka ba. An gane, in ka ɗau littafi baka da ba yadda za ka samu karatu. Ka lazamci littafi, ka lazamci karatu, in baka ba fanko za ka zama. Ana ganewa, shine hikima. Ana kiyaye da kyau ko? Ya zamo jarinka littattafai in kana ɗalibin ilimi. Amma ba ka da littafi ba za ka sa kuɗi ka saya ba. An gane to me kenan? Ko da ka ba ma jin nauyi, mu ba ma shayi, duk tsadar littafi za mu sa mu siya, amma sutura tsadar ta nake gani. Billahi lazi tsadar ta nake gani, amma littafi duk tsadar sa ba na gani. Bakin ciki nake in ban da kuɗin kawai. Kawai shine abin bakin ciki, amma ina da shi zan ɗauka in bayar in siya. Wannan wallahi ina faɗa haka ne don zaburar da ku al'umma. An gane, don kuma ku rinka daurewa kuna siye. Ya Allah ka datar da mu, ka ji mu. Allah madaukakin sarki.
Wannan ai kan magana saboda bayan da su ko sau ɗaya aka yi a wata.
Me din?
Wannan bayanin.
Irin wannan bayani ba?
Ko da sau ɗaya ne.
Kun ji, yana da kyau, yana da kyau. Shi ne na ce muku in na ga da muhimmanci ma akwai inda za mu zo, walau a rijalin hadisin, walau a fiƙihun hadisin, in na gano akwai wani muhimmi, malam za mu iya tsayawa mu tattake matsalar, ba garaji muke ba. Jama'a bukatun mu a fahimci addinin Allah. An gane, kuma kai a ɗauko ka a ɗora ka akan hanya. Dan Allah jama'a ana ganewa da kyau. In na ga da bukatuwar hakan na ga muku za mu tsaya mu tattake wannan matsalar. Za ku ga karatu ne muke yi ai na yau da gobe na a fahimta, na kai ma ka zama malami nan gaba. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Lalle kamar yadda kace malam Sani, ina da wannan tunanin, in dai na gani ma ko ba wai a wata so ɗaya ba ne, in dai da bukatuwar haka za mu yi ko da hadisi ɗaya ne mu tattake matsalar sa sai mu shi.
In na ga babu buƙatar hakan sai mu shige, sai maka ishara da cewa kai Allah ya azurta ka da wani littafin, ko kuma ka samu shawarar littafin, in kana duddubawa za ka ƙaru mutu da gaske. Allah madaukakin sarki ya dafa mana, Allah ya jamarin mu. Bawan Allah da ya sai littafin ainihin Tuhfatul Ahwazi, malam ne godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan wannan kana da ainihin sun lafi ko ce sai ni ku ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya gafarta wa malamanmu. Ƙasar mu Allah ya zaunar da ita lafiya don mu ji daɗin biyayya a gare shi. Allah, garinmu Allah ya zaunar da shi lafiya. Ya Allah, muna da buƙatuwar shugabanni na gari masu tausayi, masu adalci. Irin wannan littattafai su ya kamata su saya a damfare mana su a laburare, amma babu, saboda babu sha'awar ilimi, babu sha'awar addini. An gane, da kuɗinmu na gwamnati za a ɗauka a baitul mali a zo a damfara mana laburare katuwa, wanda in mu mun mallaki irin waɗannan littattafan sai kuma mu ainihin ce mu nusatar da ɗalibai, sai a je a karanta. Kaga in baka da halin ka saya, sai ka je ka yi tsokaci, ka duba, ka duba. Amma jama'a, ba mu da irin wannan a ƙasar nan, ba mu da irin wannan ƙasar. Tsirari ne masu yin ainihin illa laburare, maktaba hasa ma ba mu da ita a ƙasar nan. A ce wani babban mai kuɗi ya yi laburare katuwa ta sama, ya buɗe ta kawai ga ta nan, ya buɗe misra'iha, mu rinka zuwa muna duba littafai, babu, ba a yi mala. Ina za mu samu karatu jama'a? Sai yasa gabas suka fi mu karatu. Malamin nan dan ya zauna a gabas ne, dan ya zauna a Maka ne, wallahi da ba zai samu wannan karatun ba. Ya zauna a ƙasar ne, a ƙasar ya rayu tun yana yaro, ga littattafai nan a ƙasar, an gane, tun da daman gari ne na addini, nan za a fi samun littattafan. Ya samu nutsuwa ya yi karatun nan, ita take bayuwa, an gane, hukumar Saudiya ta taimaka, ta ba da dama kenan, tunda ta gayyace su. Mutumin Ethiopia ne, kaga ba Balarabe ba ne, amma yau ya linka Laraba mala. Ta ba shi dama ya zauna a ƙasar, aka ba shi dama ya ga littattafai nan, zai shiga duk labararin da yake buƙata, ko ba shi da kuɗin zai je ya karɓa aro ko a saimar. An gane, su sai littafi mai 100 su bayar kyauta ba abu ba ne mana, abu ne mai sauƙi a wajen malaman Saudiya, abu ne mai sauƙi a wajen masu kuɗin Saudiya. Littafi irin wannan da ka gani dai ɗin nan, ka gane ko, irin wannan bugu a ɗauki sama da dubu dubu a buga dubu a yi ta rabarwa, abu ne mai sauƙi a wajen malaman Saudiya. Kaga sun taimaka. Abu ne mai sauƙi a wajen masu kuɗin Saudiya, abu ne mai sauƙi a wajen Saudiya. Kaga ilimi zai yadu, sun ba da gudunmuwa mala. Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Irin waɗannan bayan Allah, Allah ya yawaita mana su, kamar yadda muka samu a makarantar nan tamu. Bawan Allah nan da ya sai mana littafin Tirmidhi, ya sai mana littafin Adabuz Zifafi, wallahi muna buƙatar irin su, muna buƙatar irin su. Allah ya karɓa mana. Suna dafawa, suna taimakawa, suna sa karshashi na ilimi. Ina fatan an gane ko, a ƙara zaburar da al'umma. Allah madaukin sarki ya dafa musu, Allah ya karfafe su, Allah ya sa musu albarka a dukiyoyinsu. Ya Ubangiji ya saka musu da alheri, mu kuma Allah ya karfafe mu, da mu da su Allah ya haɗa mu cikin ladan. Allah ya tsarkake zuciyoyinmu, Allah ya gafarta mana, Allah ka jibanci lamarinmu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Amin da rahamarsa.